Bismillahirrahmanirrahim. Lekki unguwa ce mai ɗauke da ƙarancin mutane da suke rayuwa a cikinta. A silent place saboda bata cika hayaniyan mutane ba. Ɗauke take da tarin sanyin ni'ima mai daɗi sakamakon kusancinsu da ruwan teku. Unguwa ce da ta tattara kan manyan ma'aikata da ƙusoshin gwamnati haɗe da manyan masu kuɗi ga tarin 'yan Yahoo Boys. Domin mafi yawancinsu sun fi sha'awar zama a cikinta, rayuwar mutanen unguwar abin sha'awa. Babu ruwan wani da wani domin suna rayuwa ne tamkar a ƙasar waje. Plasno Rolls Family Estate Estate ne mai ɗauke da tarin dangi a cikinta, haɗin kai tattare da zaman lafiya, sam babu hayaniya a cikin wannan family. Kowa ka gani cikin nishaɗi da farin ciki za ka gansa. Ga tsantsar fahimtar juna da ke tsakanin wannan family, kyakkyawan family ne masu matuƙar ƙaunar junansu. Late Alhaji Muhammad Bello Kaliyal haifaffen garin Lagos ne, amma asalinsa Fulanin Kaniyal ne da ke jihar Kebbi. Sanannen mai kuɗi ne, ya yi tashe tun lokacin da duniya ke kwance, sannan kuma taken zaman lafiya. Marigayi Muhammad Bello soja ne da ya taka rawar gani a ƙasar nan. Ya riƙe mukamai da dama a wancan lokacin. Ya rasu ya bar tarin dukiya da 'ya'ya da jikoki bila adadin. Gaba ɗaya familin Muhammad Bello babu talaka a ciki domin sun gaji dukiya mai tarin yawa daga mahaifinsu. Kafin rasuwarsa, da ke shine babba a cikin ɗakinsu, kuma Allah ya bashi tarin dukiya da 'yan uwa don ganin ya inganta rayuwar ƙannensa, kafin daga baya ya gina wannan katafaren estate ɗin mai zaman kanta. Ya tattara kan 'yan uwansa suna zaune a ciki. Yana da mata huɗu, Hajiya Shema'u wacce aka musu aure tun saurayi da budurwa, tana da 'ya'ya 12, mata takwas, maza huɗu. Sai Hajiya Hauwa mai ɗauke da 'ya'ya 10, maza biyar, mata biyar. Sai Hajiya Rabi mai 'ya'ya takwas, maza biyar, mata uku. Sai Hajiya Fatima wacce suke kira da Hajiya Shuwa, ita ma tana da 'ya'ya takwas, mata bakwai, namiji ɗaya. Babu abin da babu a cikin wannan estate ɗin, kama daga makarantar Islamiyya, wajen wasa, buga ƙwallo, wajajen exercise, wajen swimming pool, library, sannan ga wani katafaren hall da ke gefe wanda aka shirya shi da kayan kyale-kyale zagaye da kujerun zama. An gina shi ne saboda taron sada zumunci wanda za su dinga yi a duk ƙarshen wata. Haka suka taso har zuwa girmansu cike da son junansu. A nan cikin dangi mazan suka zaɓi mata, su ma matan suka zaɓa, aka yi bikinsu a nan cikin estate ɗin, suka zauna tare da iyalansu har zuwa sanda tsufa ya cimma marigayi Muhammad Bello ya yi ritaya. Yayin da 'ya'yansa da 'yan uwa suka ci gaba da kula da estate ɗin, a lokacin Aliyu da Habib ne kaɗai suka rage da ba su yi aure ba saboda karatu. Bayan rasuwar marigayi Bello ne aka raba gado, Aliyu ya dukufa gurin juya dukiyarsa. Ba abin da ya saka a gaba sai neman kuɗi, wanda a cikin ƙanƙanin lokaci ya gawurta, ya yi fice, ya yi suna a duniya. Ya yi wa sauran 'yan uwansa zarra. Aliyu ya mallaki tarin dukiya da shi kansa bai san iyakarta ba, haɗe da tarin kamfani a Lagos da kudancin Najeriya. Yana da gidajen sai da man fetur bila adadin, shine mamallakin Aliyu Airlines. Yana da hannun jari da dama a kamfani na ƙasashen duniya, yana da gidaje a Abuja da sauran garuruwa. Tsananin neman kuɗinsa ne ya sa bai ajiye iyali da wuri ba. Burinsa bai wuce ya auri mace mai matuƙar kyau da tarin ilimi ba. Garin neman kuɗinsa ne ya haɗu da Fadila a Indiya. Tun daga lokacin da Aliyu ya ɗaura idanunsa a kanta, ya ɗauki son duniya ya ɗaura mata, kasancewarta kyakkyawan gaske ga tarin ilimi. Fadila ita ce ɗiya ta biyu a gurin iyayenta, su uku ne, Ahmed ne babba, sai ita, sai Farida. Ƙin amincewa iyayenta suka yi da auren, shi a cewarsa baƙo ne sannan kuma baƙin fata. Sai da aka kai ruwa rana da su sannan suka amince da auren. Ko da ya zo da ita Najeriya ma bata wani sha wuyan zama a cikin family ɗinsa ba, kasancewar ta mace mai tsananin son jama'a da son yara. Cikin lokaci ƙanƙani, lokaci kaɗan ta shaƙu da Suleiman da Mahmud, ‘ya'ya ne ga yayyen Aliyu. Sun shaƙu matuƙa da yaran da ta ɗauke su tamkar ‘ya'yan da ta haifa a cikinta. Su ma kuma suna masifar ƙaunarta, don haka suke kiranta da Ummi. Duk abin da suke so ita ce take musu, bata rage su da komai ba saboda bata da rowa. Hakan ne yasa ta sake janyo mata.
Soyayya ta daban a gurin iyayensu. Shekarar ta 5 da aure mutuwar mahaifiyarta ta riske ta. Zuwan da ta yi Indiya ne da za ta dawo ta zo da ƙanwarta Fadila, ta haɗa su da Mahmud ta ci gaba da riƙonsu. Sai da Fadila ta ɗauki sama da shekara 8 da aure sannan ta samu ciki. Murna a wajen wannan family baya faɗuwa. Cikinta na da wata 9 cif ta haifi Nasiruddin. Daga ita har Aliyu suna matuƙar son Dini, tamkar numfashinsu. Dini ya taso cikin gata da kulawar iyayensa da dangi gaba ɗaya. Suna nuna masa tsantsar gata da soyayya fiye da tunanin mai karatu. Shi yasa ya taso cikin shagwaɓa da a sangartance, saboda kaf estate ɗin kowa ya san da zaman Dini. Babbar matsalar da suka fara fuskanta da Dini shine rashin magana da bayyayi. Da farko Fadila ta ɗauka ko kurma ne, sai daga baya ta gane tsabar muskilanci ne kawai ya yi masa yawa. Duk tarin 'ya'yan da ke cikin wannan estate ɗin, Dini ya fita daban a cikinsu. Ba shi da aboki gaba ɗaya, baya yarda da kowa, ko da yaushe yana tare da umminsa, ko Farida ko su Mahmud. Tun tasowarsa yake da burin son zama soja, yayin da Ummi take ba shi goyon baya wajen kiransa sojan. Domin wani lokacin zai je ya tasa hoton marigayi kakansa da ke manne a falon su gaba, ya sa su a gaba ya yi ta kallo yana shafa fuskar tsohon yana murmushi. Sam shi ba shi da fara'a, ballantana sakin fuska. Ko da yaushe fuskar Dini na nan tashi a haɗe take tamkar hadari. Dini na da shekara 8 bayan ya gama primary school aka sai mishi fom ɗin shiga makarantar sojoji. Ba a wani samu wata matsala ba ya samu sakamakon matsayin mahaifinsa da kakansa. Saɓanin waɗanda ba su da gata, domin a wannan lokacin idan kai ba ɗan wani ba ne ko ɗan wani kai ba ɗan wani ba ne, ko da ba ka da hanya a military school sunan ka sori, domin kuwa kana ji kana gani military school zai gagare ka. Bayan wani lokaci Farida ta samu miji a nan cikin estate ɗin, wanda shi ma ya kasance ɗa ne ga marigayi Muhammad Bello wato Habibu. Ubansu ɗaya da Aliyu, mahaifi ga Dini. Duk da Fadila ta nuna rashin amincewarta matuƙa da nuna wa 'yar uwarta illar aurenta da Habib, amma sai ta ga yarinyar ta nuna tana son abinta, don haka ta ƙyale ta kuma ta da kunya dai ta fito fili ta ce ba ta son jinin Aliyu. Wanda ita ma kanta ta san hakan ba mai yiwuwa ba ne. Ita ma ba wai shi ɗin ne ba ta so ba, halinsa ne ta tsana. Amma shi babban ma'aikaci ne a gwamnati, Director of Land and Housing and Save na Lagos State gaba ɗaya. Yana da mata biyu da 'ya'ya bakwai. Farida ce ta uku. Ko a lokacin da ya auri Farida ta kasance mace mai tsananin haƙuri. Duk da mijin nata bai kasance mutum mai adalci ga iyalansa ba, amma bata taɓa kawowa ƙarar shi ga Ummi ba, domin ta san halin Ummi sam ba ta son raini. Shekarar da aka yi wa Suleiman da Mahmud aure, shekarar ce Allah ya yi wa mijin Ummi rasuwa, wato Alhaji Aliyu Muhammad Bello. Sun ji mutuwar farar ɗaya, mutuwar ta yi matuƙar gigita Ummi. Don bayan ya dawo daga sallar asuba ne ya yi irin kishingiɗe na yana lazimi. Ko da Ummi ta ji shiru shiru bai sake fitowa ba, sannan bai neme ta ba kamar yadda ya saba, wanda al'adarsa ce da zarar gari ya waye gari ya sha yake fitowa ya kira ta a waya, amma ta ji shiru. Ta shiga ɗakin nasa ta tarar da shi kishingiɗe da carbi a hannunsa. Da fara ta ɗauka ko bacci yake yi, sai ta yi nufin ta tashe shi ya koma kan gado, amma sai ta ga alamun rashin motsi a tare da shi. Ta kai hannunta wajen hancinsa da ƙirjinsa, a lokacin da ɗaya ta ji baya numfashi, take ta zube a nan ta suma. Har gashe garin zaman makoki Ummi bata san a wani hali take ba, don haka bata cikin hayyacinta. Ko da ta farfaɗo ma sai da aka yi ta haɗawa da addu'o'i sannan aka samu kanta ta dawo daidai, don mutuwar ta girgiza ta har kusan zarar da ita ta yi. Bayan wani lokaci su Suleiman suka ci gaba da tallafawa Ummi da Dini. A lokacin Farida na ɗauke da tsohon ciki, duk da ita ma ta ɗan jima bata haihu ba. Kuma har lokacin Ummi bata san ‘yar uwarta tana cikin matsala ba, sai bayan da ta haihu lokacin ne Ummi ta ga komai babu, alhalin ga tarin dukiya kamar zai kashe Habibu.
Gashi ya sake ƙara wani sabon auren, matansa sun cika huɗu cif. Ummi ta yi kuka kamar me, gashi tana cikin danginsu da suke tamkar tsintsiya ɗaya maɗauri ɗaya. Da ba daman ta ce za ta ɗauki wani mataki akan hakan, don ta san yadda kansu yake a haɗe, don haka ta ci kukanta ta ƙoshi. Ita dai 'yar uwarta a hankali take furta kalmar ita da 'yar uwarta a hankali take furta kalmar "Shi yasa tun farko na ƙi amincewa da auren nan naki da Habibu, ba don komai ba sai don irin haka, amma kika nace, ga irin abin da nake gudar miki kenan, amma kika ƙi ji." Sai kuma ta tsagaita da kukanta a hankali ta ce, "To ba yadda za mu yi da ikon Allah, sannan ga rabo a tsakani." Amma duk da haka sai da Ummi ta yi masa tatas, saboda daman ita ba wani sakar masa fuska take ba, kuma yana shakkarta. Kullum Ummi a can take wuni har ranar suna yarinya ta ci sunan mahaifiyarsu Ummi, wato Muzinat. Shi ma Habibu ya yi hakan ne saboda ya wanke kansa a wajen Ummi, kuma ya yi nasara, domin hakan ya sa Ummi ta ji daɗi sosai a ranta har ta ɗan rage jin zafinsa. Sannan ba ƙaramin kuɗi Ummi ta kashe wa bebin ba. Haka ma ranar suna Ummi ta yi rawar gani sosai. Bayan an yi suna ne Ummi ta samu Habibu akan dan Allah ya dinga kula da Farida, don ita kaɗai gare ta, bata da kowa duk faɗin Najeriya sai ita. Idan ma ba zai damu ba, za ta ba shi rabin dukiyarta ya ƙara a kan nashi da duk wani abin da yake so. Ita dai burinta kawai ya kular mata da 'yar uwarta. Ya yi murmushi kawai haɗe da ce mata ya ji. Bayan wani lokaci Farida ta kuma samun ciki, wanda tun yana ƙarami take fama da laulayi. Tun a lokacin Ummi ta dawo da Zinat wajenta. A kwana a tashi babu wuya a gurin Allah, har cikin Farida ya isa haihuwa. Gurin haihuwar ne ta ji jiki sosai, ko da ta haifi yaron ma babu rai, sannan ita ma ta ce gagarinku. Mutuwarta ta shigi Habibu matuƙa, ya yi kuka tamkar ransa zai fita, don shi kansa ya san ya yi babban rashi da ba zai taɓa mai da irinsa ba. Ya yi rashin mata mai tsananin kirki da haƙuri da sanin darajar miji. Allah sarki Ummi, kusan har ta fi Habibu jin mutuwar tilan 'yar uwarta. A wannan lokacin ne riƙon Zinat ya dawo dindindin gurin Ummi. Ta ɗauki soyayyar duniya ta ɗaura wa Zinat, tana mugun ji da yarinyar tamkar ranta. Kwata-kwata ba ta son abin da zai raba ta da Zinat. Sannan kuma tana ɗebe mata kewar 'yar uwarta. Lokacin shi kuma Dini yana SS1 a MNS Nigerian Military School da ke Zaria. Yayin da Dini sam ba halinsu ɗaya da Ummi ba, ko da yaushe ka gansa fuskar nan tasa a ɗaure, a cunkushe, babu wani fara'a, ga shegen miskilancin tsiya, sai dai mugun kyakkyawa ne na ƙarshe, ajin farko wato first class, gashi da masifar iya sa kaya, kallo ɗaya zaka masa ya gigita ka, ka ji ya shiga ranka farar ɗaya saboda tsabar kyawunsa, sai shegen shiga ran mutane, domin kusan 'yan matan cikin estate ɗin suna masifar sansa. Yayin da yake girma kyawunsa na sake bayyana haɗe da miskilancinsa. Tun da Zinat ta dawo gidan magana bata taɓa haɗa su ba, ko da gaishe shi ta yi baya amsawa. In dai ba ya ga idanun Ummi ba, yana da matsanancin tsafta wanda kusan a wajen Ummi ya gada. Cikin haka ya kammala karatunsa na secondary school, ya wuce NDA. Burinsa kenan na son zama cikakken soja. Ita ma Ummi kuwa ta sake ƙarfafa masa gwiwa da bashi goyon baya, yana karantar science ne, wato likitan soja. Ban san yadda zan kwatanta muku halinsa ba, amma ya kasance mutum ne shi mai bambancin ra'ayi. Bayan ya ƙare karatunsa ya fito da muƙami second lieutenant, star biyu kenan. Zaune Zinat take a falo tana kallon wani series film a Zee World, My Late Home. Ta yi zurfi cikin kallon fim ɗin, gaba ɗaya attention ɗinta na daga kallon ita kaɗai ce. Ummi ta shiga cikin estate ɗin yin barka da ta ji ƙarar bell. Da ta ji ƙarar bell, wannan shine kusan karo na huɗu da ta ji ana dannawa, cikin jin haushi ta miƙe don ba ta son abin da zai ɗaga ta daga kallon da take yi. Tana buɗe door ɗin bata tsaya ganin ko waye ba, ta juya abinta ta koma mazauninta. Sallama ta ji haɗe da shigowa. Ta ɗago kanta kenan da niyyar amsa sallama, sai ta ga mutum tsaye ƙiƙam sanye da sabon kayansa na sojoji. Gaba ɗaya Zinat ta gigice haɗe da rikicewa tsabar tsoro, don ita Allah ya yi mata masifar tsoron soja. Take cikinta ya ɗauki ƙugi, amma still idanunta na kansa, ta tsare sa da kallo. In in Ina ta soma yi wa ya dakatar da ita da hannu yana zabga mata wata uwar harara. Murya a ƙesashe ya ce, "Yau ne kika fara gani? Yau ne kika fara gani na da har zaki wani tsare ni da idanu? Ko na canza miki ne?" Da sauri ta soma girgiza masa kai. Kai tsaye cikin ɗakin Ummi ya nufa tun da bai ganta a falo ba. Ya san tana ɗakinta tana kallon. Tana kallonsa ta kasa ɗauke idanunta daga gare sa. Har sanda ya dawo fuskar nan tasa a haɗe ya ce, "Ke dan iskanci kina kallon mutane ba za ki iya cewa Ummi ba ta nan ba? Kin wani tsare mutum da idanu tamkar na maciji." Da yake ba wani manyan idanu gare ta ba. Da sauri bakinta na rawa ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, mantawa na yi." Ko kallonta bai sake yi ba ya ja tsaki ya yi hanyar ɗakinsa. Ta taɓe baki haɗe da cewa, "Jarababbe, jarababbe kawai, ai ya dawo kenan." Ita ma ta ja tsaki ta juya ta ci gaba da kallonta. Sai da ta gama kallonta tsaf sannan ta canza channel haɗe da tashi ta shige kicin don ɗaura abincin dare. Bakin ƙofar kicin ɗin ta dawo ta yi tsaye abinta tana ci gaba da kallon channel ɗin da ta canza. A jima a jima tana zuwa tana duba abin da ta ɗaura. Ƙarar bell ta ji ba ƙaƙƙautawa, shi yasa da sauri ta je ta buɗe gudun masifar Dini, don ta san muddin yana gida baya son yawan hayaniya. Yanzun nan zai gama da ita. Maryam ta gani tsaye da wasu 'yan school ɗinsu su biyu. Tuni murna ya kama Zinat ta rungume su. Ɗaya bayan ɗaya tana musu sannu da zuwa haɗe da ba su hanya suka shigo har cikin main parlour ɗin haɗe da sallamar su. Waje ta nuna musu da hannu, "Ku zauna mana." Suka zauna, ita kuma ta koma kicin ta duba abin da ta ɗaura, ta ga yayi ta kashe gas ɗin, sannan ta dawo inda ta bar su haɗe da kawo musu drinks da snacks ta ajiye a gabansu. Gaba ɗaya hayaniya ce ta ɓarke a tsakaninsu da murnar ganin juna. Zinat ta kalli su Sami haɗe da yin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Ku yi magana a hankali fa." Sannan ta ce, "Kun kyauta, sai yau kuka ga damar zuwa mana." Sami ta ce, "Ai gara mu ma muna zuwa time to time. Ku fa sai aikin sa rana kullum hira shiga." Kullum hira suka shiga a inda Maryam ta dubi Zinat ta ce, "Wai nan fa Aibi suka kawo mana na birthday ɗin Ruki." Zinat ta zaro idanu waje ta ce, "Eh, me Maryam ta ce? Aibi?" Zinat ta yi dariya haɗe da cewa, "Ba da ni ba. Ke ma kin san sarai ba za a taɓa barin mu zuwa wani birthday party ba." Sumi ta yi murmushi sannan ta ce, "Ai sai da na gaya wa Ruki, amma ta ce ga zance ga magana. Ga shi nan ai na san ba za ku yi attending birthday party ɗinta ba. Da dai ita ce sarkin shishigi da neman suna." Zinat ta ce, "Kamar kin sani, duk abin da ya wuce cikin gidan nan namu to." Ta girgiza kanta, "Ba za a taɓa barin mu ba. Ki ba ta haƙuri kawai, amma wallahi har ga Allah na so zuwa ko don Ruki." Sumi ta ce, "To why not ku saci hanya ku je a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba?" Zinat ta kalli Sumi fuskarta a haɗe ta ce, "Ke fa kin cika matsala fa wallahi. Kamar ba da Hausa nake miki magana ba." Ta buɗe bakinta kenan da niyyar sake balbala Sumi sai ga Dini ya sake fitowa falo, jikinsa sanye da jallabiya maroon color mai masifar kyau, sai ƙyalli take zuwa ga ƙamshin turarensa, sai mugun sanyi mai mugun sanyin daɗi wanda tun tasowar Zinat ta san shi da turaren Hamilton. Har yanzu fuskarsa a ɗaure take tam kamar ko da yaushe. Take ta haɗiye maganar ta ba tare da ta san ta yi hakan ba, ta zuba masa idanu tana kallon ƙwayar idanun shi, sai da ya harare ta sannan ya ɗauke ta ɗauke idanunta ta mai da kallonta da hankalinta kacokam a kan su Sami da ke zaune sururu, yayin da gaba ɗaya Maryam duk ta fi su tsurewa ko don ita 'yar gidan ce oho. Cikin wata irin murya mai sanyin daɗi tamkar ba soja ba ya ce, "Ke." Ta juyo a hankali ta sake zuba masa idanunta don ta san dai da ita yake yi, don haka bata ta ba da attention ɗinta gare sa. "Baki san ki ba wa mutane abinci ba ne? Don iskanci sai an roƙa." Za ta yi magana ya katse ta a fusace, "Ai ba tun yanzu na san ke muguwar marowaciya ba ce." Ta yi sururu da idanu. Da sauri ta ce, "Ka yi haƙuri don Allah. Na yi zaton ko kana azumi ne, na ga kullum kana yi." Ya ce, "Oh, dama kin sa min ido ne har kin san cewa azumi nake kullum?"
Jikin Maryam har rawa yake, a hankali ta ce, "Wayyo Allah, ashe ya dawo, bari in gudu tun bai gama da ita ya dawo kanmu ba." Zinat ta yi shiru har sanda ya sake maimaita tambayarsa haɗe da cewa, "Dan ubanki ba da ke nake magana ba? Kike bi na da wani idanu kamar zaki cinye ni?" Ta sake girgiza masa kai tana ba shi haƙuri, "Marowaciyar banza kawai mai mugun gado." Shiru ya yi na ɗan wani lokaci haɗe da sauke numfashi, sannan can kuma ya ce, "Ai idan baki rowa ba sai Allah ya tambaye ki, ko ba za a san kuma ba za a san ke 'yar Uncle Habib ba ce. Kin taɓa ganin barewa ta yi gudu ɗanta ya ƙarasa da rarrafe?" Zinat ta sake girgiza kai, da sauri ya ce, "Ok, ashe dai ke ma kin san gaskiya, dole ki gadon rowa." Ganin haka ya sa su Sami suka nemi sulalewa, duk yana kallon su. Sai da ya ga Maryam na shirin gudu ita ma, dan har Sami ta ɗaura hannunta kan handle ɗin ƙofar, ya dakatar da su da hannunsa sannan ya ci gaba da duban Zinat ya ce, "Bari ki ji da kyau." Yana mai nuna ta da ɗan yatsa. "Nan ba gidan marowata ba ne, gidan masu bayarwa ne a ci." Ya ce, "Me na ce?" Da sauri ta ce, "Gidan masu bayarwa ne." Ya ce, "Good, na ga yau ba ma ni ba, daga yau ba ma ni ba, ko wani kika ga ya zo gidan nan ki ba shi ruwa da abinci ya ci, dan ba naki ba ne." Ya sake jeho mata wata tambayar ya ce, "Ko abincin naki ne?" Da sauri ta girgiza masa kai don gaba ɗaya ta tsure ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi, sai ajiyar zuciya kawai take yi. Ya ce, To baki da baki ne kike kaɗa wa mutane kai?" Ta ce, "Na ji, ka yi haƙuri don Allah." Sannan ya juya kan Maryam da kaɗan ya rage ta fashe da kuka. Ya zuba musu rikitattun idanunsa da suka fi kama da mage masu saurin raunana mutum. Kai tsaye ya ce, "Ku kuma 'yan iskan banza, kun wani cikawa mutane kunne da hayaniya tamkar kuna club." Kallo ɗaya ya yi musu, kowacce ta ba wa ƙafarta iska, ya ja tsaki ya juya ya nufi ɗakinsa. A hankali Zinat take sauke ajiyar zuciya haɗe da dafe ƙirjinta, bata san me yasa ba idan har Yaya Dini yana gurin sam ba ta samun cikakkiyar nutsuwa, sai ta rinƙa ganin duk ya cika gurin, ga tsananin tsoronsa da take ji yana mamaye zuciyarta. Maryam har da kuka ta yi bayan sun fita, don daman can ita haka take, shegen tsoro gare ta. Aiko su Sumi suka ce me za su yi ba dariya ba, suka dinga yi har da riƙe ciki suna nuna ta. Aiko ta ce yau sai dai su yi ta zama a estate ɗin, ba za ta raka su gun securities ba. Sai da suka yi ta bata haƙuri sannan suka jera suna hirar abin da ya faru. Ko lokacin da Ummi ta dawo, tuni murna da farin cikin ganin tilan ɗan nata ya mamaye ta zuciyarta. Nan suka zauna a falo suna hira. Cikin hirar ne Ummi take masa maganar aure, inda ta ce masa ya kamata ya nemi mata ya yi aure. Ka san shekararka nawa kuma yanzu? Ya yi shekararka nawa kuma yanzu? Ya yi murmushi, "Ai dole na san shekaruna. Mu kenan kullum cikin rubuta date of birth. Date of birth da 32 ne kawai fa." Ummi ta yi dariya, "32 ɗin ne kawai? Ka san duk sa'annin haihuwarka duk sun yi aure a cikin estate ɗin nan, ga su Yasir nan ma duk an sa musu rana, don haka kai ma ka fidda wacce mata kafin azumi." Dini ya zaro idanu yana bin Ummi da kallo. A shagwaɓe ya ce, "Haba First Love," dan sunan da yake kiranta da shi kenan tun tasowarsa. Ni ɗin guda nawa nake da zaki ce in yi wani aure yanzu? Don Allah ki haƙuri my love. Zuwa wani lokacin. Duk hirar da suke Zinat na zaune tana jin su. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa lokacin da ta ji abin da Ummi ta ce, amma jin amsar da Yaya Dini ya bata ya sa ta ji wani irin sanyi a ranta. Ya ratsa zuciyarta. Kamar an ce ya ɗago, idanunsa suka sauka cikin nata, hararta yayi ya ce, "Kallon fa yayi, kallon fa kin wani tsare mutum da idanu." Ummi ta ce, "In ka fa dawo kenan, kar ka takura min yarinya." Ya langwabar da kansa yana mai da idanunsa kan Ummi, cikin sanyin murya ya ce, "Haba First Love, ba ki ganin irin kallon da take bin mutane da shi? Kamar bata san mutum ba." Ummi ta ce, Kai da wani ido ka kalle ta har ka san tana kallon ka? Kullum ma ni ban ga komai ba, kai dai ka turance kawai da kai in dai kana gida baka barin yarinyar nan ta huta ta sarara." Ya dubi Ummi ya taɓe baki sannan ya ce, "Kawo mun kofi."
Ta miƙe ta je ta haɗo kofi ɗin ta kawo masa. Gabanta ne ya yi na wani irin faɗuwa, ta durƙusa har ƙasa ta ajiye masa. A daidai wannan lokacin ne Zinat ta kammala karatunta na secondary school, ta fito da sakamako mai kyau domin ta samu almost 7 credit masu kyau. Shi kansa Dini ya ji daɗi sosai sanda Ummi ta nuna masa, amma da yake miskili ne sai cewa yayi sam shi bai ga wani ƙoƙarinta ba da ta yi ba tunda bata cinye duka ba. Ummi ta yi murmushi ta ce, kai ne dai baka ga ƙoƙarinta ba, amma ni na gani kam. Na san ta yi ƙoƙari sosai. Ina laifi, duk cikin waɗanda suka rubuta jarabawa tare babu wanda ya kai ta mark. Ya ce, "Ok, inda ta cinye duka ne zan iya cewa ta yi ƙoƙari, ai waɗanda suke cinye 9 credit ba finta brain suka yi ba. Ita dai wasa wasa da kallace-kallacen banza ta sa a gaba." Ummi ta haɗa fuska tana hararsa, ya ci gaba da zagin Zinat. Ganin yadda Ummi ta canza fuska ne ya sa ya bar maganar. Ummi ta sake duba result ɗin tana shafawa haɗe da ƙwallawa Zinat ɗanta kira. Tashi tun sanda ta ji Dini ya soma zaginta. Zinat da ta tashi tun sanda ta ji Dini ya fara zaginta, da ta tashi zaginta, ta ƙaraso ta zo ta tsaya kusa da Ummi. Dini ya ɗauki wayarsa yana daddannawa, bai ko kalli inda take ba. Ummi ta miƙa mata slip ɗin tana murmushi ta ce, "Kin yi ƙoƙari sosai, Zinat." Ta karɓa ta juya ta bar gurin don ba za ta iya zama a duk inda yake ba. Ummi ta dubi Dini ta ce, "Yanzu kuma sai aure zan wa yarinya ta." Dini ya juyo a sukwane ya ce, "Wani irin aure kuma, First Love? Da rana tsaka? Ku dai bari yarinya ta ci gaba da karatu kawai, da yanzu kai ya waye, an daina irin wannan auren. Ballantana mata marasa ilimi." Ummi ta dube sa da kyau ta numfasa sannan ta ce, "Ni tawa iya secondary school zan aurar da ita. Dan ma ta ƙi sauraron masu santa, ita ma shegen iya yi ne da ita. Kuma dai ka san matan wannan family ɗin ba sa wuce secondary ake musu aure. Kuma ka san ba za a fara karatun jami'a daga kanta ba. Ni dai ni ma na fi son na aurar da ita abinta." Dini ya taɓa baki sannan ya ce, "Allah ya kyauta, ni ko zan yi aure ba zan auri 'yar secondary school ba wallahi. Sai wacce ta gama jami'a mai tarin ilimi, kuma ba auren family zan yi ba don baya burge ni." Ya ƙarasa maganar yana ɗan murmushi. Ummi ta ce, "To, Allah ya baka sa'a, amma ni tawa auren zan mata da wuri. Kai ka san halin Big Daddy, ba zai taɓa barin ka kai aure a waje ba. Wallahi na so ma a haɗa aurenka da na su na Yasir." Ya ce, "Su dai yi nasu sai nan gaba." A wata yammaci, Dini zaune akan dadduma a wajen shaƙatawa shi da abokansa waɗanda duk kusan family ne, zagaye da shi, gefe guda kuma flask ne cike da ruwan zafi da ƙananan cups. Hira suke sosai a tsakaninsu, amma ban da Dini, don gaba ɗaya ɗaukar hirar tasu yake shirme, don duk zancen nasu akan maganar aure ne, wanda shi kuma sam baya ƙaunar ji. Don haka ya share su ya ci gaba da lasa-lasar wayarsa yayin da ya kai hannunsa ɗaya ya ɗauki cup ɗin kofi wanda already cup ɗin ya already ya tsiyaya masa, ya kai bakinsa ya sha haɗe da rufe rikitattun idanun shi wanda ya zame masa jiki. FK ya kalli Yasir da Faisal da ke dawowa inda suke, ya kwashe da dariya har suka ƙaraso bai bar musu dariya ba. FK ya ce, "Sannunku da ƙarasowa manyan angwaye. Kun sha ƙamshi, kun sha ƙamshi." Faisal ya ce, "Kai dai an yi ɗan iskan yaro. Kai ba ka tsaya ruwan ido ba kana biye wa wannan." Ya nuna Dini da yatsa. Ya yi murmushi ya ce, "Ya yi angwaye ba wannan karon, angwayen wannan karon." Gaba ɗaya suka dara hannu suka ba wa juna suka gaisa har Dini. Yasir ya dubi FK ya ce, "Ai gara mu yi aurenmu tunda muna son juna, kai ka zauna kar ka yi har Mahadi ya bayyana." FK ya ce, "A'a, ni fa ban ce ba saboda me za ku yi aurenku ba, amma gaskiya za ku takura kanku ne kawai. Yanzu da wani aure da wannan wa'annan ƙananan babies ɗin?" Dini ya taɓe baki sannan ya dubi.
Yanzu Dini ya taɓa baki sannan ya dubi FK ya ce, "Shi yasa rawar kan yaran ke ƙara yawa ba?" Dukkansu suka sa dariya. Suna cikin dariya ne FK har da riƙe ciki sai ga su Zinat da suka taso daga Islamiyya su biyar suka jero, kowacce sanye da hijab ɗinta, Raudat da Shema da kuma Samiha da Maryam, sai Zinat da ke tsakiya. Su dukkansu kyawawa ne. Da hannu FK yake nuna musu inda suke, sannan ya dakata dariyarsa ya kalli inda Dini yake zaune tamkar bai san abin da ake ciki ba. Ko kallon inda suke bai yi ba, ya ci gaba da daddannawa da sarrafa wayarsa. FK ya ce, "Kai, gaskiya babies ɗin."